Mata Huɗu, littafi na ɗaya. Littafin Aisha Ali Ɗanbatta, wato Mrs. Abdulkadir Internal. Ta rubuto muku shi yayin da Hajiya Hauwa'u ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Yar mutan Ghana da ke garin Bali. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ba tare da ɓata lokaci ba. An ce a yi sauraro lafiya. Kasancewar labarin Mata Huɗu, ga dukkanin alamu yawan shi zai yi yawa sosai, sai dai in ce mu je zuwa. Shi kenan. Z baby. Ita ce da haɗaɗɗen gayanta, wato saurayinta, wadda ya kasance a halin yanzu shine ya yi nasara, ya yi winning a cikin kan fatanin samarinta wadda take yi wa yayi da su. Tana gani a wannan lokaci duk ya yi nasara a kansu. Kana ganin su kasan ciki suke da nishaɗi da farin ciki, sun ƙanƙame suna ƙame a zaune a kujerar baya a cikin wata haɗaɗɗiyar mota rantsatsiya wadda masu gidan rana ne kaɗai suke iya shiganta a wannan zamanin. Direba ne yake jan su, su kuma suna ta shan hirar soyayyar su tare da shirmen su wadda idan da sabo sun saba. Shigar su cikin makarantar BUK ke da wuya. Mahmud ya ji shi cikin faɗuwar gaba, kasancewar ya san zai rabu da Zee ɗinsa, wadda dole zai ƙyale ta ta shiga lecture, babu yadda zai yi, ko alama bai gaji da kallonta ba. Yana ma tunanin ko zai shekara yana kallonta, tabbas ba zai taɓa gajiya ba. Yana cikin wannan tunani ne direban sa ya parking ɗin motar a daidai inda yake ya saba faka ta, yana jiran sarauniyar ogan nasa ta fito ya ja motar ya kai ogansa inda yake ji inda zai kai shi. Amma shiru kake ji, babu alamun za ta fito. Ita kuma a ciki ta zuba wa Mahmud idanu ne tamkar za ta cinye shi, tana jiran ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Ganin ba shi da alamar dawowa ne daga tunanin akan lokaci ya sanya ta ta ɗan fara shafo sajen nan nasa wadda ya wa fuskansa ƙawanya da kyau, shine yake sake fito da annurin fuskansa. Hakika sajen shin nan yana daɗa burge ta ba kaɗan ba. Jin da ya ta shafo sajen ne ya sa shi ya dawo hayyacin shi, har ya wani irin zaro idanunsa wadda yake saka ta cikin wani feeling wadda ita kaɗai ta san abin da take ji game da abubuwan da take ji game da soyayyarta da Mahmud. Ta sake shafa kafa hannayenta, ta sake kafa masa shanyayyun idanun nan nata kawai, ta ɗan rankwafo da kai, ta sa hannu ta shafi fuskansa saboda idanun direba da take tunanin yana kallon su ta mirror. Bata san ya za ta kasance tsakanin su ba a cikin motar ɗin. Bata wani gyara ba cikin kisarta ta ce, "My beauty boy, what are you thinking about? Me kake tunani ne?" Ya ba ta amsa a taƙaice da cewar, "Nothing, babu. Wallahi ban yarda ba. Ka san ko da na shiga lecture, idan har na ganka a cikin damuwa ba zan taɓa fahimtar abin da ake ba. Don haka ina sauraron ka, ga gaya min damuwar ka." Ganin yanayin yadda ta shiga ne da yanayin da take masa magana ne ya sa shi ya shashance wajen kallonta, shagwabanta, kisarta, komai nata da yangarta su suke daɗa dasa soyayyarta tare da kuma mugun sha'awarta a cikin zuciyarsa. You know, kullum idan zan rabu da ke na some minute sai na ji faɗuwar gaba. To shi yasa kike gani nake shiga cikin wani yanayi na ƙarasa nake ji zan shiga wani damuwa in na rasa ki a rayuwata. Kuma na tabbata in na rasa ki, ƙarshen rayuwata ya zo kenan, domin babu sauran wani abin moruwa a tare da ni. Oh my beautiful boy, my beauty boy, anytime ina gaya maka. Ta tare numfashinsa tare da cewar, ka daina tunanin za ka rasa ni akan hakan. Ka sanya a cikin ranka cewa da yardan Allah ba za ka rasa ni ba. Don haka kada ka samu damuwa, ka sa a ranka ni taka ce forever and ever. Komai nawa naka ne, na mallaka maka komai, koma menene. Ba da jimawa ba za ka zama angona nan ba da jimawa ba ko? Ta kalle shi tare da karkata kai, ta zuba masa manyan idanunta dara-daran nan masu kyau. Jinjina kai kawai yayi, domin duk wannan magana da take yi ko kuma suke yi, ko kai waye ba za ka iya gane me suke cewa ba in ba dai irin mu da muka gama laƙantar abin ba.
Allah sarki, ba za ma ka gane cewar magana suke yi ba, magana ne wadda suke yi ƙasa-ƙasa, suke yi cikin ƙwarewa. Hakan ne ya sa shi kanshi direban sai ya zaton ma shiru kawai suke yi, sai da ya ji dariyansu ƙasa-ƙasa sannan ya fahimci ba shiru suka yi ba fa. Da ya ga dai yau ba ta da niyyar fita ɓata lokaci, sai kawai ya fita daga motar ya ba su waje, ya fita ya bar musu motan can. Sai da ta sun jima sannan Muhammad Gaya ya yi ƙoƙarin buɗe mata murfin motan sannan ta fito. Tafiya ta fara suka fara yi a hankali har zuwa bakin hall ɗin lecture ɗinsu, sannan ya juya ya taho ya shiga mota. Direba ya gama ƙaguwa dama su bar wurin, ya cilla motar bisa titi sai da suka ɗau hanyar zuwa ofishin Muhammad. Yana zuwa ya tarar da masu masa maula suna nan. Yana gama sallamar su sannan ya wuce ofishinsa. Masinjansa na take masa baya riƙe da jakar ogan nasa. Sai zi, sai zi, wallahi sai zi baby. Wasu daga cikin samarin da suke department ɗinsu ne suke masa washi, suke wasa ta. A can ma haka abin ya kasance, wasu suke wasa ta daga wannan wuri don ganin Mahmud da ya rakota. Wannan sunan suka fara gaya mata, bata yi musu magana ba sai murmushi da take yi wadda da alamar sunan ya mata daɗi. Sai zi yana burge ta. Suna ganin ta gama cinyewa tunda ta yi katarin sa'ar samun Mahmud Gaye. Da yawansu Mahmud yana burge su matuƙa, bare kuma 'yan mata ma baƙin cikinsu da zi baby suke yi, saboda sun san ta riga ta gama musu fintin ƙaune, ta fi su. Da yawan samari kuma suna son shigar da kansu a wajenta, to amma sun sha jinin jikinsu da ita saboda yadda take mu'amala da Mahmud. Sun san cewar babbar yarinya ce ita, babu magana, kowanne gani yake yi babu class. Ajin da za ta saurare shi sun sani sare, sun sa a ransu da yawa ma saboda Mahmud Gaye wadda mata da samari suke burge su yake burge su. Duk yarinyar da yake mu'amala da ita, ko da ƙarama ce, to ba ƙaramar sa'a ta yi ba. Sun san cewa zai ta dace da Mahmud, kalar shi ce, ta cancanci samun gwarzon masoyi kuma saurayi kamar Mahmud. Yarinyar mai tashe ce a BUK kenan, abin burgewa take. Ga ta haɗaɗɗiya ce kuma ta haɗu, abin burgewa a gare ta yarinyar, kwanyarta tare da yadda take ja da educated ɗinta ta gaske. Haka zalika ta ɓangaren mazan department ɗinsu sun sallama mata tamkar komai. Kafin malam ya yi musu lecture ya gama bayani ne, tuni ta san inda ya dosa. Irin jerin nan ne, ta kasance gifted ne, amma akwai ta da tarin wasa. Kawai dai abin baiwa ce, don haka sai dai mu ce baiwa daga Allah. Baiwan tasu sai su ce ta zo daidai da Mahmud nata, don haka ne yasa tafiyar su ma ta yi daidai, ta yi nisa. Kamar sauran wasu mata da su yake hulɗa da su, wadda shi kanshi ya san zai baby special ce, ba ta da makusa a wajensa. Bayan ya gama rage kayan ayyukan da zai yi a cikin ofishinsa ne ya juyo ya jawo kwamfutan shi ya shiga danne-dannensa cikin ƙwarewa kamar yadda ya saba. Sai kuma ya ji abin da yake marmari irin ba abin da yake marmari irin ya shiga inbox ɗinsa. Yana shiga kuwa domin ganin ko akwai wani saƙo, bai yi mamakin ganin saƙonni da dama haka ba. Yana gani kuwa ya san hakan za ta iya kasancewa dama, don haka sai ya shiga karanta waɗanda yake so, wadda kuma baya so hakan yake tsallake su ya tafi na gaba. Yawancin saƙonnin duk shirmen 'yan matansa ne ciki kuwa kala-kala, kowace tana son samun fada ne a wajensa tare da bayyana masa yadda take jin son shi a cikin ranta. Dama shi a duk lokacin da ya je shi cikin nishaɗi yakan shiga inbox ɗinsa ne kawai ya ci dariya da 'yan matansa. Wannan karon ma dai ba baƙinsa ba ne kuma baƙin saƙonni ba ne. Haka dai da baƙi da sabi da waɗanda ya sani suke ta rige-rigen shigowa, sai kuma na 'yan matansa guda huɗu wadda suka sa shi a gaba. Duk iskanci da tsageranci irin na Mahmud, idan ya tuno da abin da ke gabansa game da su na aurensu, ga baki ɗaya jikinsa yakan yi laƙwas. Ina ga an ce an ɗaura masa aure da mata huɗu, lallai kam to akwai babbar cakwakiya. Gashi kowace a cikinsu ba kan wallasa ba ce, gwara ma guda ɗaya ƙila za a dace, ba ta son fitina, ba ta da taurin kai kamar sauran ukun ɗin. Wannan karon saƙon ɗin nasu shine ya shige Ya sake maimaita sunan nasu a fili a karo na biyu kuma, Z Baby, Surayyat, Laila tare da Asma'ul Husna. Kowace a cikinsu akwai dalilinta na aurensa, kuma akwai makasudin da ya sanya har ya kasance sai ya aure su ga baki ɗayansu duka huɗu. Message na farko da ya fara buɗewa, wato na Surayyat. A yau Surayyat ita ta yi masa message tana bayyana wa Mahmud dalilin da yasa take son sa matuƙa, wadda in har ka tsaya ka nitsu, kai mai sauraro, kai wa abin nan kyakkyawan fahimta, tabbas zaka gane cewa kyawunsa ne yake bala'in ɗaukar hankalinta. Domin a message ɗinta babu banda zuzuta kyawun shi babu abin da ta dinga yi, domin kowane waje na jikinsa sai da ta bayyana cewa ita kan burge ta yake, ita ce za ta ce za ta iya zama da shi in dai har zai aure ta, ko ita za ta ciyar da kanta in zai aure ta tana so. Da kuma shi ɗin wadda ta san ma Mahmud Gaye ya wuce wannan a ce ya auri mace ta ciyar da kanta, bare kuma shi. Bai gama tsinkiya da lamarin Suri ba ma sai da ta ringa zuzuta wani ɗigon baƙi da yake gefen kumatunsa. Ai ita ya burge ta, kuma wannan ɗigon baƙi ba ƙaramin sake fito da kyawun ainihin kyawun sa yayi ba. Ba abin da zai baka mamaki ma, domin shi kansa bai san da wani ɗigon baƙi a wannan fuskan shi a kumatu ba, amma saboda kwakwa da kwakwafi irin nata sai da ta gano ya jinjina mata ƙwarai da gaske, domin kuwa ta yi ƙoƙari. Dan sai da ya so makarantawa ya duba a miro, sannan ya ga ɗigon baƙin da yake wurin, ya ce, "Shegiya, lallai Suri ta yi kwakwa." Haka abin yake, nema Suri na ai na ga kwakwa. Saƙo na biyu kuwa na Laila. Yana dubawa Laila, ita kuma babban abin da ya sanya ma take son sa, ita a rayuwarta tana son mutum mai kuɗi na gaske, wadda a cewarta ba ta son ta ɗanɗani ɗacin talauci a rayuwarta. Tana so ne a cikin kuɗin ta dawwama a haka take so ta kuma dawwama cikin su. Ita dai kawai harkar hutu. Ta manta yau gare ka gobe ga ɗan uwanka ne, to in ta manta ɗan Hamza zai tunatar da ita. Tana kyamar talauci, don haka in ka yi wa message ɗinta kallo kyakkyawan duba da tunani, to za ka gano inda akalar zancenta yake. Ita ta sha alwashin in Allah ya yarda ba za ta auri talaka ba. Duk kyamarta da mummunan namiji, za ta iya aurensa in dai har yana da abokan harka masu gidan rana, kuɗi. Haka kuma za ta iya haƙura da auren mutum kyakkyawa da duk sanda take yi wa kyakkyawan namiji in dai ba shi da kuɗi. To ba ta gama tabbatarwa hakan ba ma wadda take jira a rayuwarta ba sai da ta gan shi. Shi ne kalar da take so, komai nasa ya yi mata. Dole ne kuwa za ta ba da himma domin kar ta rasa shi. Ta san irinsa kaɗan ne. Ta bayyana masa ra'ayinta na cewa tana so a ce ita kaɗai ce za ta zauna da shi, amma babu yadda za ta yi tunda ta gama fahimtar komai a game da shi. Za ta yi haƙuri. Sai saƙo na gaba, text na gaba da ya buɗe na Husna. Ya yi murmushi, Asma'ul Husna kenan. Ya fara karanta saƙonta a zahirance. Ita kuma idan kuka yi nazari na saƙonta, za ku yi saurin fahimtar cewa duk cikin 'yan matan nan nasa huɗu babu wadda take masa so don Allah da Annabi. Ita so take masa na gaskiya wadda babu algus a cikinsa ko kaɗan. Shi kanshi ya san da haka, amma al'amura ne suka rufe masa ido. Har yanzu har kullum sai ta yi masa nasiha, tana baƙin ciki matuƙa da canja mata da Mahmud ya yi lokaci guda. 'Yan matan banza suka canja masa akalar rayuwarsa daga mai kyau zuwa gurɓatacciya. A cikin text ɗin nata a nan take sake bayyana masa cewa ba don komai ba take son shi sai don Allah kaɗai ya sanya wa zuciyarta ƙaunarsa, ba don wani abu nasa da yake da shi take son shi ba. A'a, duk yanayin da ya kasance ita ba ta jin za ta rabu da shi, rayuwarta za ta daina son shi ko yaya ne, babu ruwanta da yanayinsa, don ba don so ɗaya ba ne ma kuma yana gare shi da yana yi yana sawa a zuciyarta son zai gushe. Wadda kuma in haka ne da tuntuni ko canza matan da ya yi da son nashi ya ragu a zuciyarta. Don haka ne ma take sake jaddada masa cewa ita ta gama yarda da kalmar nan ta Bature, "The real love is does not look at a condition." Magana ta gaskiya dai ɗaya ce, soyayyar gaskiya babu ruwanta da duba da yanayinka.
Lokacin da ya gama karanta text ɗin Asma'ul Husna, sai ilahirin jikinsa ya mugun sanyi. Ta gama kashe masa gwiwa gaba ɗaya. Tunaninsa ya tsaya ne akan inda ta gama bayanin ta. Tabbas ya san bai kyauta wa Husna ba. Yana yawan tunaninta, jikinsa a sanye ya buɗe text ɗin ƙarshe a cikin text ɗin nasu ne, wato text ɗin Z Baby. Ya soma karantawa. Yana karantawa ji gwiwarsa ta yi ƙwari cikin ƙwarewarta ta mayaudaran 'yan mata masu buɗaɗɗun ido, wadda irinsu sai du'a'i kawai, ba za ka iya fatan ka yi arba da irinsu har ma ka share ba ko a hanya ne, bare kuma ya kasance ka yi fatan ku yi arba da su yi arba da mijinki ko saurayinki 'yan mata. To Allah dai ya tsare tsararru kamilallu daga shayin irin su Zi. Ta bayyana masa irin yadda take son kasancewa da shi a koyaushe da irin feeling ɗin da take ji a kansa, sai dai kuwa muryarsa kaɗai idan ta ji babu alamun kunya kwata-kwata a cikin kalaman da Zi take faɗa masa. Tana sha'awar su kasance ma'aurata. Ta san abu ne abu nasu sai ya fi tafiya daidai, da kuma sake sanya masa shi ma sha'awar aurensu kwana kusa. A zahiri idan za ka yi nazari a saƙon Zi, za ka ga cewar soyayyar Zee Baby da Mahmud ba wata soyayya ba ce wadda ake son juna na tsakani da Allah, a'a, zama ɗaya idan ka yi nazarin su za ka fahimci ga baki ɗayansu sha'awar junansu kawai ne ya rinjaye son da suke wa junansu. Zigon son da suke yi wa kansu, to sha'awa ya riga ya ja, sha'awa ce kawai zance zance, domin Zi ta san ta kan 'yan maza, ta iya harka da su, ta san wane ne ya fi kowanne daɗin harka, ta kuma yi nasara ta farko akan Mahmud sosai. Shi kanshi a zahirin gaskiya ba gama tantancewa yayi yana son ta ko baya son ta ba, kuma ya gaza tantancewa kuwa da take, wadda nan take zai iya gano cewa ba wai son ta yake yi zalla a cikin ransa ba, a'a, sha'awar ta yafi. A halin yanzu ba ta jin fargaban komai don ta san ita ce ta yi winning a wajensa. Shi kanshi idan ya zauna yana tunani, ya san tabbas yana tsammanin akwai waɗanda za su yi nadama da yawa, domin yanda ya ji labarin kowaccensu suna yin abu kansu tsaye. Wai ma me yasa wasu matan ba su tunani kamar yadda ya san labarin nan ne haka? Surayyar kuwa, wadda in ma regretting ne wadda zan yi na da na sani, to yana ganin gaba ɗaya a cikin ita, a cikin waɗanda za su yi, to har da shi. Wannan kenan daga littafin Mata Huɗu, littafi na ɗaya, littafin Aisha Aliyu Ɗanbatta, Mrs. Abdulkadir Internal ta rubuto muku shi, wadda Hajiya Hauwa'u yar mutan Ghana da ke garin Bale ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Na haka nake cewa mu je zuwa a yi sauraro lafiya. Wannan kenan. Mu je zuwa a ci gaba da labarinmu na littafin Mata Huɗu, littafin Aisha Ali Ɗanbatta, wato Mrs. Abdulkadir Internal ta rubuto muku shi. Ni ko ɗan Hamza da taimakon Hajiya Hauwa yar mutan Ghana da ke garin Bali na karanto muku shi. Wai shin wace ce Suri? Surayyat, wadda aka fi sani da suna Suri, a babban birnin tarayya Abuja suke da zama. Mahaifinta Minister of Finance ne, wato ministan kuɗi, mai suna El Tahir Hashim. Yarinyar ta kasance ‘yar gata ce a wajen iyayenta gaba da baya. Mahaifiyarta Hajiya Safiya. Suri babu yadda za a yi ka kira ta mummuna, domin ba ta da alaƙa da wadda suke daga cikin wannan sunan. Tana da matuƙar kyawunta daidai ita. Duk cikin 'ya'yan El Tahir babu wani, ba wai wasu salihai ba ne wadda za a ce na a zo a gani, amma ita ta fi su rawar kai. Matan baban nan nata guda biyu ne, daga mahaifiyarta sai kishiyar uwar tata. Suri tana jin kai tare da frown, alfahari cewa ita ‘yar wani ce, duk da rawan kanta da take da shi to da rashin jinta tun tana ƙaramarta. Harkan bai sa ana kwabarta ba, sai ma son duniya da mahaifinta ya ɗora mata, bare kuma mahaifiyarta.
Allah sarki, ga mahaifinta ma ya fito a haka, domin sun shi ba abin kunya ba ne, domin ya nuna bambanci tsakanin 'ya'yan shi. Alhali babu abin da ta fi su sai rashin kunya. Ba ta samu tarbiyyar arziki ba, don haka ne ma yasa take abin da ta ga dama a gidan da waje. Ta taka wanda ta so, babu wanda zai ja da ita, saboda tana da ɗaurin gindi. Maza kuma sau da yawa ba ta ɗaga musu, ba ta ɗauke su a bakin komai ba, sai namiji ɗaya wadda ya so ya bata mamaki, wadda dama ta daɗe da jin labarin shi, ya baza duniya a wajen 'yan mata irin su waɗanda ba su da buri sai kyawawan namiji, waɗanda kyawun namiji ne yake ɗibar su. Tun tana jin labarin shi tana toshe kunnenta, har ya zamana tana son jin labarin shi. Yau da 'yan uwan nan nata 'yan mata 'yan duniya irin su irin ta suke kurari, suke kururu, suke kwarzanta kyan shi, wadda ya sanya ta ji tana kwaɗayin ta gan shi, ta ga wani irin kyau ne da shi, har Allah wani irin kyau ne Allah ya bashi har ya kai ga cewa matan duniya suna kururuwa a kan shi. Ta tashi kasancewar a da yana sanya hotonsa ne a intanet, amma a halin yanzu a saman hoton nasa baya sawa, sai dai ya sa hoton wani abu. Mamaki shine da ta gani ɗan Hausawa ne. Tana son ta ga ko da hotonsa ne, amma bata samu dama haka ba. In sun je school, da zaran sun fito lecture ko kuma kafin su shiga, banda zancen kyawun shi da 'yan group ɗinsu suke yi, ba su da wata hira. A wannan hira ne Suri ta kamu da son shi da kuma duk da sunan shi kaɗai ta sani, wato Mahmud Gaye. Wata rana da Allah ya sa ta yi bincike, ta yi nasarar samun ganin hoton Mahmud, da yake sunan garin ta rinka maimaitawa kamar yadda take yin hadda, Kano State, Kano State. Ta hakikance akan za ta nemo Mahmud Gaye a duk inda yake a faɗin garin Kano, dole ta ga Mahmud Gaye don ma ta sake tantancewa shi ɗin zai fi saurayinta kyau ne, banda ban baki da ya yawa ya san ana gaya mata kyawunsa, da sai ta ƙaryata, domin a da ƙaryatawa take cewa take ita bata gani wadda ya kai saurayinta kyau ba, wato Muktar Sadauki. Kuma ba za a samu ba, ba za a samu wadda zai kai Muktar Sadauki ba. Kafin ta samu karɓuwa a wajensa sai da ta ci kwakwa, amma da yake in mutum mayaudari ne, a hankali za ta bar shi. A hankali Muktar Sadauki shine saurayin da take ji da shi kafin ta ƙyalla ido ta ga Mahmud Gaye, wadda tun farko Muktar sai da ya yi ƙoƙarin yakice ta. Da yake Suri irin matan nan ne masu nace akan abin da suke so, dole sai da ta same shi ta rinka shanya abubuwan da yake mata, duk da ta san Muktar Sadauki ba wani ba ne kuma bai kai matsayin da za ta yi ba. Hasali ma wani mai aikin su da yake gidan ma ya fi Muktar wadata, sai dai kawai Allah ne ya dasa mata ƙaunar shi a zuciyarta na gasken gaske, wadda in dai za a lissafa kyawawan samarin duniya to dole a sa Muktar a ciki wadda za su yi ajin farko. Tabbas ta san da a ce Muktar ya haɗu da hali, ya haɗu da kuɗi, to tabbas ganinsa sai an cike fam. Tana tsammanin ma sai ya fi Mahmud Gaye. Ita duk talaucin mutum in dai kyakkyawa ne to ya gama da ita. Duk kuɗin mutum kuwa in dai mummuna ne to babu ruwanta da shi, baya gabanta. Komawa kawai ta ce wa mahaifinta ya bata ko waye, to shikenan. Babu abin da Suri za ta nema ta rasa a wurin mahaifiyarta ko mahaifinta. Ba ta son matsalar komai, ta ce ba ta son Muktar Sadauki domin mahaifiyarta kawai ta ƙi jini ne. To hakan ya sa ta biyo bayanta, domin ba ta bin bayan talaka, tunda ta fahimci Muktar Sadauki talaka ne, shi ya sa ma ta ɗauki karan tsana ta ɗora masa, duk da ‘'yarta ta nuna ba ta da muradi sai shi. To Allah ne mai rufawa bawansa asiri, amma Muktar Sadauki a wannan lokaci ko da kin yi wani abu, aikin yi ba shi da shi, karatu ma da faɗi tashi aka samu yake yi, wadda aka yi a haka da dauriya da wani abu da ƙarfin hali ya samu ya haɗa diploman shi, ya yi buga-bugansa ya samu yake aiki aikin koyarwa. Amma yanzu duniya babu gaskiya, ya zama komai sai kana da hanya, mai hanya kuwa zai samu abin da yake so, mai kuɗi ne, in dai ba mai kuɗi ba to babu. Haƙuri ce, hakan sai ta sanya babu wanda ya taɓa kallon Ya taimaka masa. Shi ne ma yake mamaki, wai kamar shi a ce Suri tana maitar son shi, shi da ba komai komai ba, komai komai ba, ai ta san za ta samu kyakkyawan miji kamar yadda take buri, za ta aure shi. Domin ta ko'ina ta haɗu, za ta samu miji na nuna wa sa'a, dole za ta kare yawa a lokacin da ta ce tana son shi. Abin har tsoro ya bashi, dole ne kawai ya sa aka yi masa dariya babu gaira babu dalili. Ko da a 'yan matan sukul ɗin nan nasu da yawa sun sha masa ta yin soyayya, amma sai ya ce shi wannan ba ita ba shi ne a gaban shi ba, babu batun aure a tare da shi. Yanzu shi mutum ne da ba shi munafurci ko son shaiɗanci. Idan haka kafin ya yi nisa yake taka musu birki ya gaya musu gaskiya. Idan har ya yi difloma ya gama, ba shi da wata takamaiman budurwa. Mutum ne mai kare kansa tun da ya gama kowa ya samu lafiya. ‘Yan mata, mutum ne shi mai kare mutuncin kansa. Kullum mahaifiyarsa tana tunasar da shi cewa ya riƙe mutuncinsa da talaucinsa, kada wani abu ya ruɗe shi. Idan ya tuno, ba zai taɓa mantawa ba da irin tsabagen rashin mutuncin da Suri ta yi masa akan Mahmud Gaye. Muktar Sadauki ba zai taɓa mantawa da ranar da ya fara haɗuwa da Surayyat ba. Ya taho a hanya suna tafiya kan keke a gajiye likis yake, don haka buga-bugar da yake yi ma zai kai wa iyayensa ne su sa a baki abin da ya samu. Shine yake yana tuƙa kekensa, ita kuma tana cikin wata haɗaɗɗiyar mota ta hakimce a gidan baya, direbanta yana ja. Kallo ɗaya za ka yi wa motar ɗin da wadda yake cikin motar, kasancewa sun fito ne daga gidan hutu. Bai wani tsaya ya lura da wannan abubuwa da daga baya ba. Abin ya ba shi mamaki ne da ya fahimci cewa wannan motar lallai shi take bi, amma tunda ba su tsayar da shi ba, babu damuwa. Ya sake taka kekensa yana shilla gudu abinsa. Da ya zo daidai ƙofar gidansu, abin mamaki, ita ma motar sai ta yi fakin a ƙofar gidansu. Shi dai direba Surayya kawai umarninta yake bi. Ya yi wa Muktar komai, ya yi masa hon lokacin da yake ƙoƙarin shiga gida. Hon ɗin ne kawai ya sa shi ya tsaya. Direba ya fito ya balle murfin motar, amma yana buɗewa sannan ta fito, fuskanta manne da gilashin da ya yi mata kyau. Sannan direban ya ce, "Ana magana da kai." Sannan Muktar ya zo. Shi kuma direba ya koma cikin mota ya zauna, ita kuma sai ta tsaya ta jingina da motar, ta haɗe hannayenta a ƙirji. Kafin Muktar ya ƙarisa, ta zuba masa idanu tana kallon kyawawan halittunsa wajen sallar wajensa. Lallai ya haɗu, lallai gaye ne ya haɗu ƙarshen haɗuwa. To shine irin namijin da zuciyarta take kwaɗayi. Har ya ƙariso wajenta tana tunanin ganinsa a gabanta, ya sanya ta ɗan basar. Ya sallama cikin muryarsa wadda shi ma komai ba laifi ta amsa, sai dai ta yi hira da zuciyarta cewa lallai nan ɗin fa ba wannan ɗin nan abin so ne ta ko'ina. Sannan ta amsa sallamar bayan gajeriyar gaisuwa da suka yi, ta shiga yi masa kallo da idanu tare da ƙwarƙwasa. Wannan in ba namijin gaske ba, dole ne za ta kawo buƙata. In ta kawo buƙata a yanayin nan, dole mutum zai amsa mata. Muktar tsayawa yayi yana kallon ta kamar wani shashasha, ko dai shi bai kawo komai a ransa ba, asali ma bai taɓa ganin ta ba. Yau kuma Allah ya haɗa shi da ita har gida. Sai da ta gama zagaye zagayenta da wani kewaye kewaye, alama dai na bayanin da take so ta yi, ta tura sa da mai za ta fara gaya masa ne buƙatar. To amma da yake 'yar zamani ne, tuni ta san yadda za ta ɓullo wa lamarin. Sai a taƙaice dai sai ta bayyana wa Muktar Sadauki buƙatar ta cewa ita fa son shi take yi, kuma ita fa tana fata zai ƙaunace ta. Ta zo ne da gaske, shi yasa ya yi tunani yau duniya ta zama wani yanayi ya gama lalacewa. Wasu 'yan mata su suke cewa wai suna son namiji kafin ya ce yana son su. Wannan kuma wani tunani ne na wasu, domin mace ta ga wadda take so ta ce tana son shi, to wannan bai zama laifi ba, bai kuma zama abin kunya ba kamar yadda wasu suke faɗa. Wannan ba wani abin damuwa ba ne domin mutum ya ga abin da yake so ya furta yana so. Shikenan sai ya zama abin mamaki ko kuma abin kunya. To wannan ba daidai ba ne don an yi wannan. Mutane ne da wannan fassara. Da ya ji abin da ta faɗa yana ta tunani, da ta gani dai tunani yake yi, bai ce komai ba.
Saboda tunaninta mace kamar ita haɗaɗɗiya, babu namijin da za ta ce tana son shi wai ya tsaya wani inda inda ko kuma tunani da zai tsaya yi na bata amsa. Abin da ya bata mamaki kenan, sai rawar jiki ganin haɗaɗɗiyar budurwa kamar ita wai ta ce tana son shi, amma sai ta ga jikinsa ya yi sanyi, shi bakinsa ma ya gama mutuwa, ya rasa mai zai ce mata. Tunda ta fara zancen ya fahimci inda ta dosa. Cike da mamaki ta ƙarisa, sai ta ga bashi da alamar furta mata komai, sai ta katse masa tunani ta hanyar sauraron nan. "Ina sauraron ka, please ka daure ka karɓi soyayyata." Da ƙyar da ƙarfin hali irin na maza ya nutsu ya ce, "Na gode da soyayyarki a gare ni, domin duk wanda ya ce yana son ka, kai ko da ƙarya yake yi, to tabbas ya fi maƙiyinka. Amma ina mai baki haƙuri tare da sanar da ke cewa ni a yanzu ban shirya wa soyayya ba. Soyayya babu komai a cikinta sai shirme, to ba shine a gabana ba. Saboda haka ina mai miki albishir da cewa ba zan yaudare ki ba, zan gaya miki gaskiya akan abin da na san ba gaskiya ba. Amma fa ina so ki gafarce ni saboda ni mutum ne mai yin ta ɓaro-ɓaro. Zan gaya miki gaskiya ne, ba zan zo ina miki yawo da hankali ba, don ni ma ba na so a yi mini wasa da hankali na. Ok, ki yi haƙuri, zan shiga gida." Tabɗijan, a yau Suri ta ga abin da take nema yana fin ƙarfinta, wai ita ce namiji ke yi ma jan aji. Ko da yake tsuntsun da ya ja ruwa aka ce shi ruwa kan daka. Tana da samari bila adadin tamkar jamfa a Jos, amma babu wani abin bata mai da soyayyar kowa a gare shi ta yi serious ba. A cewarta bata ga namijin aure ba. Ganinta na farko da ta yi wa Muktar Sadauki ta haƙiƙance cewa zuciyarta ita ta riga ta gama mijin aure. Bata ankara ba sai juyawa ta ga da ta yi ta ga babu Muktar Sadauki ya shiga gida. Jinjina kai ta yi tare da furzar da wani iska a bakinta ta ce, "Anyway, babu damuwa, zan kama ka a hankali. Ai shi ƙaramin alhaki ne, tun da dama duniya bata san da zaman ka ba talaka, ai duniya ma bata san da zaman talaka ba." Ta juya ta shiga motar ta, direba ya ja suka kama hanya. Ta je gida ta watsa ruwa, sannan ta huta gajiya akan gado. Ko abinci bata ci ba, haka ta kwanta a gadon ta rungume filo. Jikinta wani irin yanayi take ji na san Muktar wadda ya kane kane a cikin ranta. Mai aiki ce ta shigo ta ce, "Uwar ɗaki na, an jera abinci a tebur, amma na ganki shiru." Ta je ta ce, "Ki zo ki ci abinci." Ta ce, "Ba na jin yunwa yanzu, amma dai ki ɗan bani lemo wadda ya sanyi." Ta san kalar lemun da take so, don haka ta ɗauko mata mai shegen sanyi. Lemun nan da ta sha ne ta sake tsunduma a cikin tunanin Muktar Sadauki wadda ya zama dole za ta sake neman sa. A ranar ma haka ta gama ininta, jikinta babu kuzari a tare da ita, gaba ɗaya ta yi wani la'asar da ita. Wannan kenan aka ce wasa somin girki. Soyayyar Muktar da Muktar Sadauki kuwa shi ne ya ci gaba da yi wa Suri yawa, ya yi mata kane kane a zuciyarta har abin ya shafi walwalanta, domin duk wanda ya ganta ya san tana cikin damuwa, ya zai ga canji a kowane lokaci tana tunaninsa. Mahaifiyarta abin ne ya fara damunta, inda ta tambaye ta me yake damunki, sai ta ce mata babu komai. Mahaifiyarta ta yi iya ban baki da ƙoƙarinta, ta mata dabara ko za ta gaya mata, amma sai ta ce mata babu komai, yanayi ne kawai ya canza mata, ga kuma karatun da ya sanya ta a gaba. Ƙarairayi dai ta rinƙa yi wa mahaifiyarta har ta haƙura ta daina tambayar ta. To a halin yanzu har ta fara jin kunyan direban su ma da yake ɗauko ta daga school, domin kullum sake maimaita masa take, "In har ka ga mutumin nan, ka bi min shi a baya." Kullum tana zuba ido ko za ta sake ganin shi, amma shiru, babu labarinsa. Kafin wani lokaci sai ga Suri ta yi wani irin rama sosai, gashi babu hakan ma tana jin shayin binsa gidansu, domin a cikin gidansu tana tunani idan ta shiga kai tsaye kawai zai fi mata. A wata ranar Laraba ne tana da ta samu ganin farin cikin nata suka sake ganin Muktar Sadauki. A lokacin kuma sun dawo daga sayan kayan kwalliya ne. Ita da kanta take driving ɗin kanta da wata ƙawarta da take zaune a kujerar mai zaman banza. Ƙawarta ta ce ta kalle ta mai suna Laila, tana jin labarin Muktar Sadauki a wajen Suri tun a ranar da Suri ta haɗu da shi ta buga mata waya domin tsabar murna. Ta ce, "Lallai Laila, albishirinki." Ta ce, "Goro fari tas." Na ce, "Na yi gamo ne kai mutumiyar Ba ni in sha labari mana. Ta ce, ina gaya miki, ɗazun bayan mun gama lecture sai kawai na ji ba na son wani ɓata lokaci ko jinkiri da nake son tafiya. Direba ya zo ya ɗauke ni, mun ɗauki hanya muna tafiya. Mai zai faru bai ba, sai kawai na ga wani gaye haɗaɗɗe wadda kaf school ɗinmu nan Abuja da school ɗin babu wani mai kyawunsa ba. Ai ba magana mutumiya ta haɓa mutumiyar cewa ta yi, Laila, gayan nan gashi ya haɗu ne da asalin kyau, amma yana cikin school, ba a cikin school ɗinmu ba ne. A hanyar dawa daga school ɗin ne muka haɗu da shi. Gaskiya a halin yanzu abin ya haɗu, ina ji ba magana. Maganan nan fa ba za ta yiwu a haka ba. Ya haɗu don kyau kam yana da kyau. Za mu zauna da shi in dai mai kyau ne. To mu dai farautar kyawawan maza muke yi, kin ga kenan dole mu ɗaura azama. Suka yi dariya. To me abin wani abun nan? Ke san time ne babu. Da fatan kin gabatar mana da shi ya kamata a ko? Eh to, amma fa ga dukkanin alamu yana da sauƙin kai. Da alama ba wani wayayye ba ne, idanunsa ba su buɗe ba. Lallai Suri, ai irinsu ake nema wadda babu yadda za su yi su haɗa ki da wata. Da kangararrun mazan nan ne sai ki ga suna haɗa ki da wata. Don haka adana shi za mu yi kawai. Kin san halin mutanen nan namu. Bari ke dai Laila, kin daɗa tsuma min zuciyata. Gayan nan ya haɗu sosai, sai kin gan shi, amma fa babu money, don wallahi daga ganin su talaka ne. Gidansu ma da na je talakawa ne likis. Amma ni wannan fa ba shi yake damuna ba. Na san in yana tare da mu komai zai zo masa da sauƙi, domin na san kai ko da abba na ne in na haɗa shi da shi ba zai bar shi haka ba, ko wani aiki ma sai ya samar mishi. Haka ne kan lallai Suri, domin ni na yarda da ke, duk wanda kika ce kina son sa to na san abban ki zai jiƙa shi da naira. Sun daɗe suna waya wadda hirar nasu duk akan Muktar Sadauki ne suka gama ta gaba ɗaya. Sai kuma gashi a yau rana tsaka suna tare da Laila ta hango shi sitin inda ya gangaro suka bi. Wannan karon ma yana kan kekensa ne dai yadda yake. Shi kuma ganin motar nan na bin shi ne yasa shi ya ƙara taka kekensa da gudu, saboda ya gane ko wace ce mai bin nasa. Gudu yake tamkar wadda ya ga abin tsoro. Ita ma Suri ta ce naka wasa ne, ta taka mota da gudu ta bi bayan shi. To da yake gudun moto da keke ba zai zamo ɗaya ba, sai da suka sha gabansa suka tsaya. Bayan sun tsaya ne Surayya ta yi wata ajiyar zuciya. Wash Allah Laila, wallahi san shi na wahalar da ni. Tun kafin ya ƙaraso ita ma Laila ta zuba masa ido, sai da Suri ta dake kafaɗar ta ce, kai malama, wannan irin kallo haka, sai ki ce ki je ki sa shi ma ya tuntuɓe ki mini asara. Haba don Allah Suri, ban san iskanci fa. Yana ƙarisowa kuwa Suri ta fita daga mota. Lallai tana tsokanar ta, babu jan aji fa. Falmaransa ya sha adon shi kyakkyawa. Haka suka iso. Harara ce kawai ta doka wa Laila ta fita. Tana tunanin haɗuwa irin ta Muktar Sadauki, sai dai kuma a gaskiya ita ba za ta iya aurensa ba saboda ba shi da abokan harka kuɗi. Ita dai in so samu ne ta samu mai kyau kawai kamar Muktar Sadauki ko kuma wanda ya fi shi, amma fa ya kasance yana da money. Shigarsa ba wani tsuran ƙarfen keke yake hawa ba. Tabbas Muktar in ba maƙiya ba to babu mai masu kushe shi, kyakkyawa ne. Hello my beauty, ina fatan kana lafiya, ta faɗi haka. Ina fata kuma ban takura maka ba, ka yi haƙuri da ni domin ganin ina son in shiga maka cikin rayuwarka. Ba komai ne ya haddasa hakan ba sai yanayi. Ya faɗi haka a taƙaitace. Wai a taƙaice kana ganin shi ka san a takure yake. I know, ka san dalilin da yasa na tsere da kai a nan. Don Allah ka taimaka mini mu yi mutunci tunda ba zan samu shiga zuciyarka ba. Ina so ka zama friend ɗina. Ya juyar da kai ne, bana abota da ƴa mace sai dai namiji. Bata damu da yadda ya magana ba, ta ce okay, na amince da wannan mato, ina so ka zama matsayin yayana domin kada ka ce a'a. Dan Allah ka yi haƙuri, kada ka ƙi, ka taimaka kada zuciyata ta samu matsala. Ina mai gaya maka gaskiyar abin da yake raina ne, ba zan iya ɓoyewa ba akan abin da nake so. Ok, ina so ki lura da cewar matsayin da kika bani na yayan nan, duk da dai ban san komai akan ki ba, kallo ɗaya ne miki na san cewa kin fi ƙarfi na ko ta wani ɓangare, soyayya ko aure. Ta yi wani irin murmushi wadda da alama wannan hanyar akwai alamun nasara.
Da Allah kada ka yi consider da komai akan wannan. In ka amince, zan iya zama da kai ko ta wace hanya ce. Za ka iya zama wa kaina matsayin yaya kai ma. Kafin ta dira ta sa full stop. Shi ma ya soma kallonta. Ki sani ba na son na dogara da wani, na fi so na yi komai nawa da gumina. Don haka ina mai sanar da ke cewar ba na sha'awar na auri mace domin na samu wani abu a wajenta ko kuma wani nata. Just na fito ne kawai, na fi so na samu wadda ba ta fi ƙarfi na ba, wadda za ta iya zama da ni a yadda nake, ba ni da shi ina da shi. Ta ce, "It's so simple, abin da za a yi na amince, kuma ai ya zo da sauƙi, domin ni ce wadda zan iya zama da kai a halin samun ka ko rashin ka. Ko yanzu ma ai na san kaga alama ta. Da za ka amince da ya fi." Ok, to zan yi tunanin zama yaya a gare ki, babu matsala, zan amince. Kuma zuwa yaushe kenan kake ganin zan samu amsa ta? Ki bari dai zuwa nan da sati ɗaya. A'a, my only, gaskiya ka riƙa yi min adalci a lamarin zaman mu. Ka gaya mini kuma ya za a yi kawai ka ce mini wai nan da sati ɗaya, to ya za a yi mu haɗu in ji amsa ta? Ki daina gaya mini wani suna na daban, ina so ki kira ni da real name ɗina, Muktar Sadauki shine sunan. Maganar inda za mu haɗu kuma, yau kin san za mu haɗu ne, Allah ne ya haɗa mu, to don haka ki bari shi zai sake haɗa mu. A'a, gaskiya ni dai gidanku zan zo. Bai kamata a ce kina mace kina zuwa nema na a gida ba, ni ya kamata ki bani address ɗinki zan neme ki. Ai ko nan take ta buɗe jakarta ta bashi complimentary card ɗinta mai ɗauke da address ɗin gidansu da email address da numban wayarta. Ta ce, "To sai na ganka, insha Allahu zan zo." Ya juyo zai hau kekensa ya ɗauki hanya, yana hawa ya ɗauki hanya ya tafi cike da tunanin irin wannan zamani, yadda wannan yarinya ta shiga rayuwarsa. Shi ya fi son daidai irinsa, wadda ko da tana ji da kai ne ya je su yi ta fafatawa, wadda za ta san ƙimarsa, su yi soyayyarsu babu takura. Kuma ya amsa mata ne kawai domin ta ƙyale shi, amma babu wani gidansu da yake ganin zai je ko kuma wani amsa da zai bata. Kai ƙawata, gaskiya dole ne ma ki susuce, domin gayan nan ya haɗu iya haɗuwa, babu makusa sai dai ta talauci. Ai ke dai ki bari kawai, gayan nan yana bala'in wahalar da ni, domin yau ma babu wani amincewa da ya just kawai kamar tsoron soyayya ma yake da ni, shi yasa wai gani yake na fi ƙarfinsa. Bai san a halin yanzu zamani ya canza salo ba. In namiji na da kyau to zai ɗauki ko 'yar uban waye ya aura. Duk macen da kika ga tana son mai kuɗi, to ki tuhumi lamarin rayuwarta. In kika yi cikakken bincike za ki ga cewar tarin masoyanta masu son kuɗi ne ko kuma 'ya'yan talakawa ne, wadda da yawanci har in yarinya ta taso cikin arziki, to lallai za ki ga ba wai mai kuɗi ne zai ruɗe ta ko kuma shi za ta sa gabanta ba. Lallai kuwa haka abin yake. Laila ta ɗaga mata hannu, ya ishe ni haka ne Kande, yau kuma cin mutunci ne ya tashi suri har ya iso kaina. Ai kowace mace tana da ra'ayinta ko? To okay, sorry, na kauce hanya kenan. Lalle na manta ne, Laila kina cikin masu idan cin naira fa. Sun daɗe suna chapter suna hiransu kafin su iso gida, suna neman solution akan yadda za su yaudaro Muktar Sadauki ya so ta. In ma baya son ta to ya daure, in ma baya son ta da aure ya daure, in ya amince da ita ya aure ta, ko ba komai ta san za ta kare yawa a wurin ƙawayenta. Ta san halin ƙawayensu, musamman ma 'yan group ɗinsu da kuma school ɗinsu, akwai su da halayyar wani daban. In halayyar su gashi duka ta zo ɗaya a cikin group ma, Laila ce wacce ta fi shaƙuwa da ita, wanda su ba su ɓoye wa juna sirrinsu na komai. Sai dai kawai suna da ɗan bambancin ra'ayi ne, domin tana son mai kyau amma kuma mai kuɗi ya rinƙa komai nata. Ita kuma wannan tana son mai kyau ne ko ba shi da kuɗi. A wannan rana ne ba sai da kowa ya gane akwai abin da yake damun Surayya, domin haɗuwa da Muktar Sadauki tamkar shine ya mata farin somin a cikin zuciyarta. Yau ma wani yanayi da ta kasance babu wani shaiɗanci da ta saba, domin in tana nan Ko kiɗa da za ta riƙa kunnawa ta yi rawa ta toshe jama'a kunne, sai ta ƙure kiɗa kullum. Da zaran ko da mahaifinta na nan ba ruwanta, babu wanda ya isa ya hana ta, babu kuma wanda ya isa ya haka cikin 'ya'yansa sai ita, ko da a cikin dare ne. To wannan rana haka ta kwana cike da tunanin yadda za su kwashe da soyayyar Muktar Sadauki. Rayuwar gidan su Suri rayuwa ce mai daɗi. Rayuwar 'yan gidan ba za ta yi mugun baka sha'awa, akwai su da haɗin kai sosai, sai dai ita Suri ce bata fiye son shiga sabgar 'yan uwan nata ba. Ai ganin 'yan gidan su ganin su take yi kawai they are not a wise, wai su ba su waye ba. Tana son 'yan gidansu su rinka harka irin tata, irin ta wayayyun 'yan zamani, su rinka fantamawa a gari fiye da yadda ta ga suna yi. Suna da kamun kai daidai gwargwado, ba sa son zub da mutuncinsu. Su kansu suna mata addu'ar Allah ya shirya musu ita. Mahaifiyarta da kishiyarta suna da haɗin kai, domin hakan ne yasa su ma yaran gidan suka taso cikin haɗin kai, suna kiran mahaifiyarsu da suna mamata. Yayin da ‘ya'ya 10 ne cur, yaya Ismail shine babba, sannan Imam, sai kuma Samira, sai Imran, sai Suri da ƙannenta Nabila, Hafsat, Sayyida da Amira da kuma Amir Auta. Maza huɗu ne, mata bakwai kenan. Yayin da amaryar gidan kuma babban ɗanta Sadiq ne, sai Na'im, Suhaila, Mufida, Khadija. Babban yayansu shine Ismail. Allah ya shi irin silent ɗin nan ne, ba shi da faɗa ko kaɗan, don haka babu ruwansa da irin takurawa ƙannen nan, baya takura musu. Yana da matar aurensa a halin yanzu da 'ya'yansa. Wasu matan ma na yayunta suna da aure, duka sun ma haihu abinsu. Suri ta yi makarantar primary da secondary school a private school ne, ba wai wani ƙoƙari take da shi ba, sai dai kawai uban rawar kai. Tun suna JS1 ta haɗu da ƙawaye 'yan rawan kai irinta, har suka gama junior, suka gama senior ba abin da sai abin da ya ƙaru. Suna zama suna da wani group nasu irin na su ‘yan harka ne kawai a group ɗin nasu. Babu wani ɗalibi ko malamin da bai san da group ɗin nan nasu ba wadda yake a makarantar private. Da tuni an kore su saboda yawan case ɗin da ake kawowa a kansu wadda ake kama su da shi. Tun suna JS1 suka saba da dukkanin malamai, suna kuma da ɗaurin gindi wajen wasu maluman su, kasancewarsu duk babu wani ɗan talaka a cikinsu, dukkaninsu ‘ya'yan masu kuɗi ne masu faɗa aji a gari. Wasu malaman kuma samarin su ne ma, suna kula ne kawai da su, suna kula da su ne ba wai don wani abu ba, saboda suna samun abin da suke so ne. Su ma sun kuma rena su, suna ganin ai sun wuce ajin malaman nasu. Sunan group ɗin da suke da shi Kyawawa Group. Suna da kyau, babu laifi, domin babu mummuna a cikinsu. Wannan shine silar lalacewar Suri na cewa sai mai kyau, sai mai kyau, domin ko kaɗan ne daga cikin 'yan group ɗin nan nasu ba za su yi wani abu ba. Har da suka tafi higher institution tare, ya kasance a halin yanzu saura su huɗu ne suke tare. In suna hira zaka ji suna cewa ai gwanda ka auri kyakkyawa, ko don ma ka kyautata wa 'ya'yanka su ma su zamo kyawawa. Kai to lallai kam wannan tunanin ku kenan bai yi ba. Abu kamar wasa kuwa sai da gashi har tsawon sati ɗaya babu labarin Muktar Sadauki. Ta daure ne ranar cikon kwana ta bakwai ɗin ta shiga cikin matsanancin hali, ko kuma ko shi mahaifinta a wannan lokaci damuwar da ya ga tana ciki ya fara ɗaga masa hankali, domin babu irin tambayar da bai mata ba, amma ta ƙi faɗa masa. Ita kanta tana mamakin kanta wadda a yau wai ta kasa gaya wa mahaifinta damuwarta, duk damuwarta wadda duk buƙatar da ta kawo masa yana ce mata, yana share mata hawaye. To wannan karon ta kasa gaya masa, bare ta ga ko zai iya sama mata mafita. Ita kanta bata san takamaiman abin da ya sa mata ta kasa faɗan haka ba. Tana ganin ba laifin Muktar Sadauki ba ne, ko da yake ta san halin mahaifin nata, zai iya takurawa Muktar Sadauki ya aure ta ko da baya so ko bai niyya ba. Ita kuma a wannan lokaci a duniya ba ta son abin da zai ɓata Muktar zuciya har ya sanya shi a damuwa. Tana kuma son ta zamo mace mai jan aji kamar yadda Muktar ya ce mata. Shi yasa burin auren mace mai aji, yana buri ya aure mace mai aji. Ko don hakan ne ma ya sanya har ta daure ta kai tsawon sati ɗaya. Amma ranar cikon na bakwai ɗin ne sai ga Laila Ta zo mata. Bayan sun rabu, ta ga lallai fa idan bata yi ƙoƙari ba za ta iya halaka kanta da kanta. Dole ne ma gashi ko da za ta samu sanyin zuciyarta. A yau ta gama yanke shawara za ta bi sa har gida ne. Sai da ta gama shiryawa ta ɗauki mota ta je gidan su Laila domin ta mata rakiya. Shi ma Muktar Sadauki ya ma manta da wata Surayya. A ganin shi tun da ya mata dabara shi kenan ta rabu da shi. Zai iya tantance a ina ya ajiye, ba zai ma iya tantance inda ya ajiye complimentary card ɗin da ta bashi ba. A da ya shiga damuwa ne akan shi bai san ma ya zai yi da ita ba, amma ganin bata sake bin ta kansa ba ne yasa yake jinsa ya ci gaba da harkokinsa kamar kullum. A da kwana biyun nan kullum jinsa yake yi kamar da zaran ya fita zai haɗu da ita ne, amma ina. Yana zaune a ƙasan wata bishiya a kusa da ƙofar gidansu, bai yi zato ba kawai sai ganin mota ya ta tsaya a gabansa kusa da shi. Ya duba jarida, yana duba jarida ya yi zurfi ne a ciki, duk hankalinsa ya tafi kan karatun nan, don haka bai gane motar ba ma sai da tsayuwanta kawai da ya ji. Ta ci gaba da duba jaridar nan. Sallama aka yi, ya ɗago kai tare da amsa mata. Ya san dama sai dai ita ɗin. Murmushin ƙarfin hali ya yi mata mai cike da mamaki. Malama Surayya, ya ce ba bayan ya gama amsa gaisuwarta. Ta ce, zuwa na yi maka godiya saboda cika alkawari da kai min. Na gode. Ya ban yi tsammanin yadda zan na ganka haka zaka zama a cikin marasa cika alkawari ba. Ban yi tunanin zaka zama haka ba. Zan koma. Ta faɗi haka cikin yanayi na tausayawa, sai kuma ya tsinci kanshi da ce mata, ki yi haƙuri. Ya ji tausayinta, bai so ma ta yi masa fassara na rashin cika alkawari ba, domin shi mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam, baya jin daɗin ganin a ce bai kyauta ba. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ina neman afuwa bisa rashin zuwa na. Lokacin da ya yi haka kuwa, ko da ta san kalma ɗaya da ya faɗa, sai kawai ta yi shiru, amma ta ji daɗi ganin yau ya fara sakin jiki da ita babu ɗaurewar fuska. Don Allah to kamin alkawari za ka zo gobe. A gaskiya ba zan iya miki alkawari ba, sai dai in Allah ya nufa, saboda kar na yi miki alkawarin da ba zan iya cika ba. Duk wata dauriya da juriyanta sai da ta gaza, domin idanunta sun ciko da ƙwalla. Ta ce lokaci ɗaya zuciyarsa ta kare. Ya yi saurin yi mata alkawarin cewa gobe insha Allahu zai je da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ta yi masa godiya ne suka tafi, zuciyarta ta samu sauƙi. Washe gari kuwa ƙarfe 4 Muktar Sadauki ya amsa kiran Suri. An gabatar masa da kayan tarban baƙo mai matuƙar matsayi, shi kuma zama ya yi tamkar mutum mutumi, domin tun daga ƙofar gida ya so ya juya domin ganin haɗuwar gidansu. Yadda ya gani yake tunanin kuɗin Suri har ya wuce nan, tunowa kawai da ya tuno da girman alkawari ne ya sa ya shiga. Lokacin da aka shimfiɗa mishi aka kai shi falon gidan kuwa, kasa ma wani abu ya yi, shi kanshi ya ba wa laifin, in ma halaka kanshi ya yi to ya rage nashi. Kayan ciye-ciye kuwa da aka kawo masa babu abin da ya ci, sai da Suri ta rinka masa magiya tana nuna masa bata ji daɗin abin da ya mata ba sosai, sannan ya ɗan ci wani abu. A yau ɗin nan ma ta bi shi akan yayan nan nata kamar yadda ya ce ya bata, kuma ganin ta haƙura da son nasa ne yasa ya samu kwanciyar hankali, dan dama haka Allah yake, Allah Allah yake kada ta sake cewa tana son shi. Suka yi hira sosai, domin tun yana noke-noke har sai da ya saki jiki da ita. Suka rabu cikin nishaɗi da jin daɗi a matsayinsu na wa da ƙanwa. Sai da kuma ta yi suɓutar baki ta ce, "My only." Au, ta yi saurin riƙe bakinta, ashe fa ba a wannan sunan muke ba. Yaya Muktar, sai kuma yaushe za ka sake kawo mini wata ziyarar? Sai kuma gani na biyu ya ce mata, gaskiya yaya ban gamsu da amsar nan naka ba, akwai wani abu. A'a, ka gaya min kawai yaushe za ka ƙara zuwa, in kuma kana jin wahalan tafiya ne, ni zan zo gidanku na same ka. A'a, ni dai ki bari. Yayi saurin katse ta, ni ne fa namiji, ne ya kamata na zo, ba na so mu rinƙa clashing da ƙannena ne. Ta fahimci inda ya dosa, don haka ta tabbatar da zancen, to sai ka zo, amma wannan sati nake so, idan ba za ka baka zo ba ko wallahi za ka ganni. Kada ki ce za ki zo. Ta fahimci baya son zuwan nata ne, shi yasa take razana shi da cewa za ta zo. Kan shi ne kuwa ya san cewa ba wai cinyewa ba ne A rinƙa yawan ganin shi da mace, musamman ma gogaggiya irin su Suri. Sai da ya mata alƙawari ga lokacin da zai zo, sannan ya tafi cike da sake-sake a ransa. A yau kuwa cikin farin ciki take ji, ta shiga cikin farin ciki su ma 'yan gidan, domin sun ga canji, domin kullum Suri sai dai ta shigo tana fushi, tana zagin wadda ya zo wajenta ko yake damunta da wani magana. Haka za ta yi ta damun su. Su ma kuwa yau suka ce lallai akwai ta, sai su ce yau kuma Suri za ta ga namijin da ya mata kenan. To a yau su ma sun ga alama, ƙila haƙarta ce ta kusan cimma ruwa, ko kuma ɗaukar lokacin da ta yi ne a wajensu zai fara tabbatar musu da hakan, saboda sun jima suna hira. Saurayin ma sai ma kawai ta je har gabansa, in ta ga bai mata ba ta masa kallon up and down, ta ja wani dogon tsaki ta shige gida. Su tambaye ta me dalilin ta na ƙin farin ciki, cewa ita fa ta samu mijin aure irin wadda take nema. Mahaifiyarta ta yi murna har tana tambayar ta waye shi a Abujan nan, kuma ɗan waye, meye matsayinsu. Tabbas ta san wannan ɓangare to za a yi rikici, za a yi tababa da mahaifiyarta, domin ba irin zaɓin da mahaifiyarta take so ba ne. Mahaifiyarta na son mai kuɗi, shi kuwa gashi talaka ne, talakan ma na can ƙasa ƙasa. Ta ɗan basar da zancen domin kada ta ci gaba da tambayar ta, aka ci gaba da harkoki kawai. Shi kanshi Muktar a wannan rana, yadda ya ga rana haka ya ga dare, lamarin yarinyar nan ne ya fara bashi tsoro. Ta ce su zauna a matsayin wa da ƙanwa, amma yana tarewa hirar da suka yi sai ya ga bata yi kama da hirar wa da ƙanwa ba. To wai ma wa da ƙanwa a ina ne shi da har suka kama hira soyayya? Ganin har ƙarfe 3 ta yi babu sauƙi, ya je ɗauro alwala ya na filfilu tare da addu'a kan lamarin nan wadda ya shafi wannan.
Ai ko ya sa babban.
Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Mata Huɗu, kuma farko kenan fa, littafi na ɗaya. Don haka mu je zuwa don jin yadda za ta kasance, littafin da Aisha Ali Ɗanbatta ta rubuto muku shi. Daga ƙarshe dai kuwa, a dawowarsa ta ƙarshe ne mahaifiyarsa take tambayarsa ina yake yawan zuwa ne kwanan nan. Kafin ya amsa mata, mahaifinsa ya ɗora da cewa ke ka sani ko ya samo miki surika ne? Suka yi dariya. Shi kan ganin ana nema a gano shi ne kawai yaƙe yake yi, duk da dai mahaifan nasa irin masu barkwancin nan ne, wasu lokuta kuma su ɓata rai, amma hakan bai sa raini ya shiga tsakaninsu da 'ya'yan nasu ba, sai ma tsananin shakuwa. Ya san ba shi da gaskiya, amma ya san in har ya gaya musu gaskiya tsakaninsa da Suri ba za su ji daɗi ba. A'a inna, ai da kin ji labari ko da wajen Safiyanu ne. Share zancen kawai suka yi, sun dai shiru ne kawai, amma wannan karon ba su yarda da zancen ɗan nasu ba. Shi kanshi jikin shi ya sanyi, ya yadda ba su, ya amince ba su yadda ba. Cikin dare kawai ya fara shawari da zuciyarsa, lallai babu yadda za a iya ci gaba da zance da Suri, mafita a gare shi ya rabu da ita kawai, ya fita daga harkanta, domin shi kanshi yana ji a jikin shi Suri fitina ce a gare shi in har zai ci gaba da mu'amala da ita. A daren nan ya yanke wa kansa hukunci na cewa insha Allahu ya rabu da Surayya har ƙarshen rayuwarsa. Ya san dai dole ne Sabo zai tambaye shi, domin Hausawa sun ce sabo turken wawa. Hankalin Surayyat ne ya tashi sosai ganin tsawon kwanaki 4 bata ga Muktar ba, bayan kuma a wannan lokaci ta yi niyyar bayyana masa ƙudurinta na farko, wato da ta gaya masa har wannan lokaci son shi ne yake danƙare a zuciyarta, yana sake ƙaruwa akan wancan lokacin, amma gashi ya ɓace mata. Ta ƙudurce a ranta cewa in har ya ƙara kwana 2 bai zo ba, to dole za ta je har gidansu domin ganin ko lafiya. Sai kuma Allah ya haɗa su a hanyarsa ta zuwa wajen tiredansa. Bayan 'yan tambaye-tambayen lafiyar juna, ta shaida masa tana son ganinsa saboda tana so su yi wata muhimmiyar magana. Cikin hikima kuma sai ya nuna mata cewar gwanda ta gaya masa maganar ɗin a nan kawai, saboda Ya matsu ne, sai da ta tabbatar ba shi da wani uzuri kamar yadda ya faɗa, sannan ta tattaro hankalinta a kan shi. Ta rasa ta ina za ta fara yin magana. Ya ce, "Ki yarda da ni mana, in za ki faɗa mini magana ki daina kwana-kwana, ki faɗa mini direct." Ita kanta sai da ta ji haushin kanta, duk wata dabaran zance da za ta yi amma ta kasa gaya masa. "Ni na manta da maganar, da Allah ina neman alfarma ka zo gidanmu kawai, zan faɗa maka da yau da yamma." "A'a, na da uzuri ne ai shi yasa." "Okay, tunda kana da uzuri ba matsala, ga wannan waya." Ta ɗauko waya ta sa masa aljihu. "In ka samu free ina sauraron kiranka a ɗayan layin nan, zaka ga na sa mai namba 2 a ciki. Ko ƙarfe nawan dare ne ina sauraron wayarka. Kada mu yi haka da ke, Suri, zo ki karɓi wayarki, zan zo na amsa." Tamkar ta bashi abin tsoro ne. Ta zo gidan sauƙi. Idan za ka taho gida, tunda za ka zo ka ce to ka taho mini da ita. In kuma baka zo ba, ba matsala, sai mu yi waya. In baka zo ba kuma na bar maka ita, in za ka amsa kirana wannan shine kaɗai, ba problem. Kafin ya sake magana mata ta yi wa motar ta ta tafi ta bar shi a wurin. Kanshi shi kanshi ya rasa yadda zai yi, ya san ya haɗu da cingam ne. Yarinyar nan ta nace masa ba gaira ba dalili, ko me take son gaya masa oho, Allah dai ya sa ya ji alkhairi. Ya ja kekensa ya tafi, ya zurma waya aljihun shi wadda ya zama dole babu yadda zai yi, ga wayarta ta kwana a hannunsa. In kuma aka gan shi da wayar ta, waye ya saya masa ko kuma waye ya bashi waya? Lallai ya san akwai matsala. Shi da kanshi yana so ya dogara da kanshi ne, don kuwa in ba haka ba baya son kyaututtuka wadda suka shafi irin wannan su sweet da dai sauransu. Wani lokaci yana karɓa ne don kawai akwai lokacin da yake ga kyautar da take masa yayi yawa, sai ya nuna mata ɓacin rai cewa dan ta ga bashi da shi ne take bashi, ta rinƙa bashi haƙuri, ita ba haka yasa take masa haka ba, yayi haƙuri. Shawaran da ya yanke kawai zai je ɗakin su ya ɓoye wayar kafin gobe ya kai mata. Amma wani abin haushi, sai yana shiga gidan ya tarar da iyayensa suna zaune tsakar gida. Sallamar su ne ta yi daidai da soma rera waƙar da wayar ɗin ta fara yi, yana basarwa yana gaida iyayensa har wayan ta katse. Bai yi yunƙurin ɗaukar wayan ba har ba su tanka masa ba. Kafin ya furta wani abu wayan ta sake shigowa. Dole ya miƙe ya nufi ɗakinsa da wayan aljihunsa. Iyayen nan ba su ce komai akan lamarin nan ba, amma ya san shirun nan fa da magana ga mai hankali. Suri ita ce take calling nashi, ya ji haushinta. "Hello," ya amsa. "Hello, ya aka yi ne? Ka je gida lafiya? Ya sai inna da baba da Safiyanu?" "Na tarar da su lafiya," ya amsa a gaggauce. "Yaushe ne zuwan naka?" "Ba lokaci," ya amsa cikin jin haushi da hasala. "Haba yayana, me yayi zafi ne haka? Da fatan kanwar taka bata ɓata maka rai ba." Yayi shiru. Yarinyar nan tana ƙoƙarin shige masa rayuwa ne da yawa ba kaɗan ba. Don Allah ki saurara, ina da abin yi a halin yanzu. "Ok, babu problem, zan kira ka anjima." Bata saurari ma abin da zai ce ba ta katse layin. Shi kuma sai ya ja wani dogon tsaki mara zuciya kawai ya faɗi haka, yana tunanin neman hanyar da za su rabu, amma abin ya gagara. Ta manne masa, don haka lokacin yake yi mata faɗa-faɗa komai sai ta bashi haƙuri. Shi kanshi ya rasa yadda zai yi da ita, amma zuwa magariba zai ganta ai. Wannan kenan a ci gaba da labarinmu na littafin Mata Huɗu. Littafin Aisha Ali Ɗanbatta, Mrs. Abdulkadir Intana ta rubuta muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Da misalin ƙarfe 6 daidai wadda ya doka mata waya ya ce yana bisa hanyar gidansu. Ta yi matuƙar farin ciki da jin hakan, sai dai a wannan karon ko lokacin da ya iso gidan nasu bata bari ma ya shiga sitting ba, a waje suka tsaya. Abin da ya bashi mamaki kenan, bai san ita dabara ta yi domin a yau ne mahaifiyarta take son ganin Muktar, a yau ne kuma ta ƙudura niyyar faɗa masa abin da ke zuciyarta kuma me game da shi ɗin. Tun da ta fara zuba masa batu a game da yadda take son shi, bai tanka mata ba ko sauraron ta. Bai ce komai ba, sauraron ta ya ci gaba da ya har ta zo inda ta shaida masa cewa ana so ya fito a gidansu. Babbar magana, ya fara cewa a zuciyarsa da kanshi, sai ya ji wani irin raɗaɗi cewar har yanzu tana son shi, maimakon haushi ma wadda bai san dalili ba.
Ta kashe masa jiki da zantukan soyayyarta har ya kasa taɓuka mata komai. Illar aminci da yawa, illar amince mata da ya ne hakan ya sa ya karɓi soyayyarta. Baya tunanin matsayin iyayensa ko shawara da su a wannan lokaci. Ranar ma har alkawarin aure suka yi wa junansu, ba su rabu ba yadda suka yi alkawari, duk rintsi duk wahala da mutumin da ya zo duniya ya yi hannu riga, ma'ana su rabu za su ɗauki mataki da shi. Amma sai gashi ya tsinci kansa da amsa mata soyayyarta tare da alkawarin aure da wayarta ya koma gida. A wannan rana kusan kwana suka yi suna yi wa junansu kalaman soyayya da irin yadda suke son junansu. Safiyanu yana kwance a gefe guda yana mamakin yayan nan nasa, yau ce rana ta farko da ya taɓa jin shi yana magana da mace akan soyayya. Lallai al'amarin abin nan babba ne, amma dai bai nuna masa ya ji komai ba har ya gama ƙarfe 4 daidai na dare sannan ya samu ya bacci. Da safe Safiyanu kasa jurewa ya sai da ya tambayi Muktar, ganin yaran foshi ne ya gane abin da yake nufi, shi yasa ya gaya wa ƙanin nasa komai tun daga haɗuwarsu ta farko har zuwa yau ɗin nan. Safiyanu ya jinjina kai, amma tamkar bai yi na'am da abin ba da Suri da ya bayyana ma yayan nasa shawararsa ya bashi ansa, saboda rayuwa yadda take, yadda idonsu yake a buɗe, to rayuwa da su fa sai a sulo waɗannan 'yan mata. Kuma ya ci gaba da addu'a akan lamarin nan don yana da matuƙar wuya, domin ba zai iya furtawa yayan nasa cewa ya haƙura da ita ba, saboda baya son ya jefa ɗan uwansa cikin damuwa. Ya riga ya fuskanci son Surayyar yake yadda yawa Muktar da baibayi, da alama ya gama kamuwa, don haka ne ba zai tunkare shi da cewa ya haƙura da ita ba direct kai tsaye, sai dai a sannu. A wannan rana ne mahaifiyarsa ya samu ya gaya mata abin da ke faruwa. A yanzu dai ba shi da wata madafa a kan lamarin nan, sai da ya gama bayaninsa sannan ta nisa ta ƙare masa kallo ta ce, "Kai dai ka riƙa addu'a kawai, abin da zan faɗa ma kenan. Samun abin da ya fi alkhairi a rayuwarka shi za ka bar wa Allah zaɓi, amma bari babanka ya dawo, za mu tattauna a kai." Hakan kuwa aka ya fahimci jikin Inna ya yi sanyi, duk da dai bata nuna farin cikinta ko baƙin ciki ba da abin da Inna ko ta ya ce. Ya gama fahimtar matsayin uban, kuma ta ji abin ne kawai dai bai kwanta mata ba kwata-kwata. Ko da mahaifinsa ma ya dawo ta gaya masa komai, to shi kan bai ba da goyon baya ba ma. Wanda aka gaya masa bai ba da goyon baya akan lamarin nan ba. Shi abin da ya fi ba shi haushi ma ya ce daga cikin labarin yarinyar nan ba mutumiyar arziki ba ce, ba mutumiyar arziki ba ce, wata mace ce, domin rashin kunya shine kawai za ta zo tana musu wannan abin, ba zai yiwu ba. Ba zai ce ma ya ba da goyon baya ba, banda hauka ma ina shi ina irin waɗannan 'yan mata, bayan ya san kuma matsayinta da na nasa ba ɗaya ba ne, ko ta wajen karatu ta masa zarra, gashi kuma ya kasance shi talaka, shi zai kai kanshi wahala ne. Haka dai baba ya ta rinƙa faɗace-faɗacensa. Sai Inna ce ta ce, "Ka yi haƙuri mana." Ta bashi baki yanzu sannan ya sauko ta ce, "Ban san abin da Ubangiji yake nufi ba, don haka ka yi haƙuri mu bar wa Allah lamarinsa. Ba zan ce ban amince ba, kuma dai ni na san ban amince da ya sake hulɗa da yarinyar nan ba, zai same ni mala komai daga ɗan haƙuri ne. Ka san yaran zamani, abin da ya fi mu bi komai a sannu, amma lokacin da za mu yi hukunci na zuwa." Sai da babansa ya ba shi labarin komai da bakinsa, har kawo zancen su na ƙarshe da Surayyar da take cewa iyayenta suna son ya fito. Dama tambayar da mahaifin nasa ke son masa kenan, cewa iyayen nata sun san ka ne, sun san kai ɗan waye da suke son baka yarsu. Na ji duk bayaninka kuma na ji duk zancenka komai har ma na ƙarshe. To batun da nake so in tuna da kai, har sai ka je gidan a yau, ina so ka je ka gaishe da iyayenta kamar yadda suka buƙata, sannan ka zo ka gaya min ya kuka yi da su. Idan an jima shi kanshi Mutari ya sha jinin jikinsa dangane da mahaifan budurwar tasa, ko da yake daga baya zuciyarsa ya bata ƙwarin gwiwa, babu wani abu da zai faru sai alkhairi. Ya san 'yan gidan suna matuƙar son shi, suna son abin da Suri ke so, shi kuma ta sha gaya masa tana son shi, yana ganin kamar yaudararsa take, amma daga baya sai yake ganin ba wai yaudara ba ne. Baya shakkar tunkaran iyayenta, sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Maganar aure, shin yanzu ko yana da hanya kuwa? Dan shi ya fuskanci iyayen nan nasa babu abin da suke tunani illa tunanin yadda za a yi, amma tunanin fa ba zai fasa ya sa zuwa wajen da ya fasa ba. Ita kanta ta rasa me ya kamata ta yi ne a cikin farin cikin nan ko kishiyarsa, wato bakin cikinta ɗaya zuwansa, wato tuntuni take burin wannan rana a ce Muktar ya amshi soyayyarta, amma har ya zo akan gaba a yi ba kar a yi ba daidai ba in bai zo daidai ba a wajen iyayenta. Sai kuma ta samu zuciyarta tana juya mata haka ta ine lamarin nan ko bata samu halin nutsuwa ba halin da take ciki, domin ta san mahaifiyarta akan irin mijin da take so ta aura, amma dai sai kawai ta yi fuska ba wani abu. Ta san dai duk wani abu da take so abbanta zai bi bayansa, zai amince. In dai abbanta ya amince to komai zai zo da sauƙi, ta samu abin da take so. Mahaifiyarta kuma a ranar ta sanar da ita zuwar Muktar. Yau Muktar Sadauki zai zo, babu komai a yau za ta sanar da ita. Tana addu'a a zuciyarta, Allah dai ya sa ɗan manya ne, yayin da uwan ta ji bayanin addu'anta kenan, ɗan masu kuɗi ne. Bayan ɗan cin abin da ya yi na kayan marmari da take gabansa, suka ɗan taɓa hira ta soyayya, wadda a cikin hirar ne take fahimtar da Muktar ya sake yadda ya sake kamuwa. Lallai kam za ka zo hannu, ta faɗi haka a ranta kamar yadda ta faɗa na haƙiƙanin gaskiya. Ba zan iya tsayuwa fayyace muku irin yadda Muktar ya kamu da son Surayyat ba, maganan gaskiya yawa. Haka ya rinƙa gama cika a kanta, wadda shi kanshi ya san rabuwa da ita abu ne mai mugun wuya a gare shi, tunda dama bai taɓa tunanin zai so ya mace ba tamkar yadda yake jinta a cikin ransa. So ne wadda yake fresh yake yi mata, babu algus a cikin shi. Bayan sun gama gaisawa da mahaifiyar Surayyat ne yake gyara zaman cikin katon kujera da suke falo na surukansa. Ya yaba da tarbar da mahaifin Suri ya yi masa, tabbas haka ne, domin abban Surayya ɗin ya yaba da tarbiyyar Muktar Sadauki. Dama ba shi da burin da ya wuce Surayya ta samu miji na gari, domin ya fahimci duk mazan da suke kawo mata hari ba na Allah ba ne cikinsu, ma'ana babu wani nutsatse. Dama yana da burin Surayya ta samu miji tamkar Muktar Sadauki. Abban ta yi wa Allah godiya da addu'arsa ta karɓu, sai dai fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Shi kuma Muktar ya ji daɗin ganin abbanta, sai faman fara'a yake yayi shiru. Daga nan suka yi ta surutu da samun cikakken ƙwarin gwiwa, har tana ganin kamar ta mallaki Muktar ne a matsayin miji. Cikin gida kuwa da suka shigo gaida maman nata, to amma dai ba kamar yadda mama ta yi tsammani zai zo ba, domin ba haka ba ne, domin ta ga ƙarewa ba ƙarewa ma kayan jikinsa, kallo daga kan takalmi zuwa hulan da ya saka a jikinsa, in har aka tattara ko 20,000 ba za su kai ba, ba su kai ba ma. Ba ta ga alamun ma wani motsi a tare da shi ba, ita da take burin ‘yarta ta samu ɗirkekin namiji, ɗirkekin miji mai kuɗi na ke ci sa'a. Tana hauka, wa yake son auren talaka a yanzu? Amarya tana zuwa kuwa ta da kyanta, amma duk ta bi ta wani koɗewa. Ta fahimci kyawunsa ne ruɗe ta, babu tantama. To ai shi ma kyawun ba abokan harka ba ne in dai har babu money, ba wani kyau, muni ne. In mutum yana da kyau to kyawun aljihu ne da shi ake yi a yanzu. Kafin ta fara ya fara gaishe ta, sai da ta ƙare masa kallo tsaf daga sama har ƙasa. Gashi komai ya haɗu, yawan yadda suke ciki abban nata ya fi na'am da abin da take so. Hakan ne yasa ta fara tunani, dan an ce labarin zuciya a tambayi fuska ba. Haka suka dai sallama. Ita kanta Surayya ta sha jinin jikinta, domin ta san za a rina ita dai mamanta cewa za ta yi talaka ba za ta so shi ba. To zan iya cewa babu yabo babu fallasa a yadda fuskanta ya nuna a gabansa. Daga gaisawa kaɗai bata sake ce masa komai ba, aka yi sallama. Ko da ya iso gida ya isa da ƙarfinsa, tunaninsa da ya san tabbas mama ta karɓe shi, amma ba haka ba ne. Ya sha jinin jikinsa, to shi kuma me laifinsa? Allah dai ya sa Surayya da rabonsa ce. Ya yi wa iyayensa bayanin irin tarbar da ya samu, amma bai ɓoye musu komai ba daga ciki. Ya bar su cikin nazari irin nasu na manya. Zan jira zuwa wani lokaci. Tambaya ɗaya mahaifinsa ya masa na cewa sun dai san da matsayinka na talaka ko?
Ya ce, na sani Surayyat za ta yi musu bayanin komai saboda na san ba za ta ɓoye ba, ta san komai game da ni. Baban nasa ya jinjina kai bai ce komai ba. Mutari kenan. Mutari, ba mu san abin da Allah ya ɓoye a game da lamarin nan naku ba, to sai dai in ce da zan ce ka rabu da yarinyar nan, domin ba zan ɓoye maka ba, haƙiƙanin gaskiya lamarin ta bai kwanta mini a rai ba. Na fi so ka samu yarinya daidai kai ka aura, amma fa ba zan ce ka rabu da ita ba a halin yanzu. Za mu ci gaba da addu'a ne da neman mafita da kuma zaɓin alkhairi a cikin lamarin, kuma ina so kai ma ka ci gaba da addu'a, ka bi komai a sannu. Ka ji abin da gaya maka. Shi kanshi Mutari ya yi mamakin kansa, saboda lokacin da iyayensa suka nuna ba su son abu, zai bar koma wannan abin ko menene, amma a wannan karon sai gashi tunanin ya rabu da Suri baya ma wannan tunani, tamkar wadda aka asirce shi. Ya fara tunanin in yayi wasa fa son yarinyar nan zai haukatar da shi. Shi kam tun da ya ta shigo rayuwar shi bai taɓa jin hankalinsa ya kwanta ba, ya kuma rasa dalilin haka. Tana neman hana wa zuciyarsa sukuni. Shi kanshi ya san abubuwan nan da yawa ne zai iya yaƙi ta yarinyar nan ne, amma kuwa ba zai iya ba, domin ya gwada ya share ta ɗin na 'yan kwanakin nan, ya ga ko zai iya rabuwa da ita, amma abin ya gagara. Ba ƙaramin damuwa ya shiga ba a wannan lokaci, ko abincin kirki baya iya ci, sai dai kawai canza shawarar gwanda ya daina azabtar da kanshi ya koma wajenta, sannan ya samu nutsuwar zuciyarsa. Ya kuma tabbatar wa kanshi cewa a wannan lokaci fa rabuwa da Surayyat yana da babbar matsala. Sai da ya yi wasa har ya shiga hannunta. Surayyat ta yi wa abbanta bayanin komai, tana son a sama wa Muktar aiki, ya kuma amince ya kawo masa takardunsu za a sama masa aiki. Da ta faɗa masa, kin amincewa ya, saboda shi Allah gani yake yi baya son ya taimako daga wurin komai, daga kan takalmi zuwa baya son taimakon komai, amin. Kuma baya so ya samu aiki ta hannun matan da yake buri ya aura, yana ganin cewa abin zai iya zamar masa abin gori a gaba. Shi kuma mutum ne mai son tsayuwa da ƙafafunsa, don haka sai ya shawarci iyayensa, su ma suka nuna suka ƙi ba da goyon baya a kan lamarin, suka ce ya yi wa Surayyat da iyayenta godiya, ya kuma yi musu bayanin cewa shi yanzu ba aiki yake so ba, karatu da yake so ya ci gaba da yi, duk da dai a yanzu Allah ya buɗa masa shagonsa yana samun kuɗi sosai, wadda ya tabbatar yanzu ko aure ne zai iya yi ya ciyar da matan shi daidai gwargwado da zai zama irin na rufin asiri ne. Ta murɗa akan ya amince, amma fa abin ya ƙi ciwuwa. Don haka sai ta haƙura ta yi wa iyayenta bayanin shagon da yake da shi. Mahaifinta ya ce ta gaya masa ya turo magabatansa a yi zancen aure. To shi ma fa a nan ne samun matsalar, domin a yanzu iyayen nan nasa sun fito direct sun nuna ya haƙura kawai, ba shi da ƙarfin da zai auro ta. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba jin furucin mahaifin nan nasa, gashi idanunsa ya rufe a kan santa. Al'amura da suka dagule masa kuma har ya san fa iyayen nan na bakin su ɗaya ne, dama ɗaya ya lallashi ɗaya ne, to amma duka bakin su ɗaya ne, ba su yarda ba. Dole ya sa kawai zai haƙuri ya yaƙi da zuciyarsa, ya nisanta kanshi daga rage ziyartar ta. Don haka ne abin ta dame shi a waya, har wayar ma sai da ya daina amsawa. A ƙarshe take shaida masa ba za ta sake kiransa a waya ba, sai dai kawai ta zo wajen shi. Ya yi wani irin watsi ne da lamarinta, amma haƙiƙa ba ƙaramin zoge zuciyarsa ke masa ba, tamkar huda ƙirjinsa za ta yi ta fito. Don tsabar kunci ganinta kawai tana sake turo masa saƙo cewa a yau tana hanyar zuwa gidansu misalin ƙarfe 4, don haka ne kada ma ya je ko'ina. Ina kuma wannan karon za ta shiga ta idan kuma bai tsaya ba, wallahi za ta shiga ta tambayi su baba shin me yasa yake wahalar da ita, ko su ne ba su ba da goyon baya a soyayyar lamarin nata ba. Ganin saƙon yayi ba ƙaramin kaɗa shi ba, haka ne yasa babu yadda za a iya bari Suri ta shigo gidansu, saboda tamkar ta sake wargaza lamarin ne, domin su baba ba za su sake tabbatar da zargin su na cewa ita ɗin mara kunya ce. Ya fahimci iyayensa sun fi son ya auri mace wadda take mai kamun kai, idan kuwa ya bari ta yi hakan ta zo kenan. To a lokacin da saƙon nan ya shigo ƙarfe 3 daidai ne, ya san tana kan hanya tana harama, domin haka me abin yi? Sai ya tambayi zuciyarsa, ɓarin zuciyarsa guda ɗaya ne ya amsa masa da cewa kawai ka bar ta ta zo, ko za ta rabu da kai a ruwan sanyi. Iyayen nan naka idan suka gaya mata ra'ayinsu, wannan ba mafita ba ce, in ji ɗaya daga ɓarin zuciya na biyu. Ai mafita kawai ka tsara ta a waya cewar za ka zo, idan ya so ka ɓata lokaci In ma daga baya ka shashantar da zancen, to shi kenan, ai dai bata zo ba. Ya za a yi su baba su ma su tsaya su mata dogon bayani? Ganin lokaci yana karewa, tuni ya lalubo wayar sai aljihun wandonsa ya shiga neman ta. Kiran farko wayan ta shiga, sai da ta sake ganin call ended yana karuwa, sai da yi wasu abubuwa wajen biyar, wajen miss call biyar. Abin ya ɗan jima, to me ya mafita? Kafin ya samu amsar sai sake kiran wayar tata, ya ji su a kulle take. Ai kuwa sai ya zauna, lallai dole zai tunkari gidansu kafin ita ta zo ta yi masa taɓargaza. Ya fito daga ɗakinsa ne ya zo tsakar gida, innansa na ƙoƙarin ɗora tuwon dare domin akwai azamar girki. Ƙarfe 3:30 za ta fara ɗora sanwar dare abinta. Babansa yana zaune a tabarma yana tilawan Ƙur'ani mai girma. Ya zauna yana ɗan yi wa inna hiran wayan cewa da alama irin na mara gaskiya ne, domin shi mutum ne wadda bai saba abu a munafurce ba, don haka yake ɗari-ɗari, yake gani kamar sun san inda za shi. Jin an yi sallama ne sa gaban shi faɗuwa. Wata yarinya ce yar makwabtansu ta shigo da suke mutunci da mutan gida, wadda ta sanar musu matan gidan tana naƙuda ta zo. Aka zo kiran inna, gashi kuwa ta ɗebo gari za ta yi ruɗe, sai ajiyewa ta yi. To Mutari, yau tuwon nan ya zama naka, kai za ka yi ruɗe, saboda ta san ya iya ne take gaya masa zai sha wahala. Dama tuƙin tuwon ne ke ɗan wahalar da shi, amma yana tuƙawa. Haka ta taimaka masa na sauka gidan ta ƙarshe tab. Amma fa shi naƙudan nan zai iya cewa bata masa adalci ba, bai so haka ba. Don haka yana jin yarinyar na shigowa ji faɗuwar gaba. Yau dai ya san duk abin da yake gudu, wataƙila Allah ya kaddara sai ta jawo masa fushi wajen iyayensa. Ba shi da mafita, dole ya yi ruɗen nan. Yana gama fara jin hon ɗin mota ƙofar gidansu. Gabansa ba ƙaramin faɗuwa ya yi ba, babu tantama Suri ce ya sani. Ya yi jigum yana tunani, jin zafin ruɗe da ya fallatso masa a ƙafa ne ya sa shi da hankalin shi. Kafin mahaifinsa ya yi magana ya ja ya leƙo, sai jin sautin ƙaran takalmi da ya ji kwas kwas kwas, alamun ba mutum ɗaya ba ne. Sallaman su ce ta katse masa babba, ta tabbatar masa da cewar su Laila ne ita da Suri. Mahaifinsa ne ya amsa musu sallama, dukkaninsu suka zube ƙasa suka gaishe shi. Suka gama gaisuwa, suna gama inna ta shigo suka gaishe ta, sannan cikin kaɗuwa tana tunanin haka naƙudar ɗin ta haihu, amma kuwa abin da ya ɗaure mata kai ta shiga ruɗani, wannan abin da ɗaya ne, su waye? Ta faɗi haka a zuciyarta, a fili ta faɗa da fara'arta. Ku ƙaraso daga cikin ba musu suka ƙaraso ɗakin suka sake gaisa, sannan ta kawo musu ruwa a cikin kwanon sha, ruwa mai kyau da tsafta. Ba su nuna kyama ba, suka sha ruwa mai sanyi da daɗi, har suna sanyi na sa su su yi santi a gaban surka, domin ko Laila kasa shiru ta ce, kai Surayyar, a gaskiya ruwan nan da daɗi yake, ina ganin mahaifi na firij, don haka ga sanyi har da wani ƙamshi ma yake. Sai dai Suri kan shiru ta yi, wai ita tana kunya. Ina ma abin kunya, biyo saurayi zance har gida, wannan ai shine babban abin kunya. Ganin abin zai ja lokaci ne sa in na ta yi musu tambaya cikin sakin fuska, ne kan dai ban gane ku ba, daga ina kuke? Suri ta sake sunkuyar da kai. Laila ce ta yi bayani, dama mun zo bikon mu tare ne saboda wannan ita ce ƙawata Surayya wadda suke son juna. Ganin kwana biyu babu shi yana mata hanya hanya ne yasa yau ta zo ta ji menene ma dalilin da yasa yake share ta, ko kuma za a samu an samu muskila ne a lamarin. Ayya, to ai ga mutarin can, bari na je na turo muku shi yanzu. Duk yanda suka so to kawai suka amsa da shi, to ba haka suka so ba. Bayanin da suka tsaya suna yi ma inna ne, suna so ta faɗa musu ne da bakinta in akwai matsala ko kuma su fahimci wani abu ne game da yadda abin. Duk yanda suka so ta yi musu bayani, amma abin ya gagara. Babu musu suka samu waje. Mutare ne ya sallama ya shigo. Bayan sun gaisa da Laila, ita kuma Suri ta sakar masa harara irin na tsokana ne da sanya mata magana. Ran gimbiya shi daɗe, ya faɗi haka, kaina bisa wuyana, na yi laifi, ko za mu je ƙofar gida ne? Domin ina jin kunyan su inna. Ya yi dabara ne saboda gargaɗin da inna ta masa cewa ya fito mata da wannan yara daga ɗakinta kafin ransa ya ɓaci. Laila kuwa suna fitowa shigewa mota ta yi ta basu waje. Jikin motar suka zauna. Zuwa ne ka faɗa mini abin da na yi maka. Ta fara masa magana cikin shagwaɓa da ƙissa, tana kaɗa idanu tamkar za ta yi kuka. Wannan kenan, har yanzu daga littafi na ta huɗu kuke sauraron wannan labari, kuma daga taskar ɗan Hamza Aba ya Muktar.
Don Allah me na yi maka? Ya za ka hana wa zuciyata sukuni? Ka hana wa ƙwaƙwalwata nutsuwa, kana nema ƙwaƙwalwata ta birkice mini saboda son ka. Na fahimci ba ka sona, don haka ina so ka tausaya mini. Idan da kana sona ne dama za ka tausaya mini, saboda dama an ce sai da so ake tausayi. Ya Muktar, da a ce zuciyata za ta iya haƙura da kai, da na raba kaina da wahala, saboda son ka wahala ne a gare ni, kuma yana wahalar da ni. Ya Muktar, na zo ne ka gaya mini komai, kada ka ɓoye mini komai. Babu ɓoye-ɓoye a lamarin aure, babu inda inda. Don haka ina gani idan akwai problem ka gaya mini, idan kuma ka daina sona ne ka gaya mini, shine kawai. It's okay, it's okay Suri. Ni ma kada ki sa ƙwaƙwalwata da kunyata ta sake hargitsewa, dama a hargitse take. Ki saurara da kyau na faɗa miki abin da yake tafiya, sannan kuma ki saurara da faɗa mini kalaman nan naki. Ni fa na fi ƙarfi, na fi ki shiga cikin hargitsi. Ni kaɗai na san abin da ke damuna, wadda babu wadda zai iya yi mini maganin problem ɗina sai Allah. Ya Muktar, gaya mini meye matsalarka? Ni dai na san ba ni bace matsalarka, amma ai ni kai ne matsalata, saboda ban samu soyayyarka ba. Rashin samun soyayyarka kuma ba ƙaramin illa ba ne a gare ni. Na san na rasa kan irin wannan soyayya tamu. Idan kuma kai ma ka samu matsala ne wajen iyayenka, to ka sani ni ma na samu wannan matsalar, amma ni wannan ba za ta hana ni na fasa son ka ba. Tunda abba na ya amince maka, to ni zan yi wini akan duk wanda baya son wannan abu, tunda dai ban taɓa neman wani abu wanda ya bani wahala ba. Kasancewar a yanzu idan mutum yana da kuɗi to ya gama komai, amma sai gashi kai ne mutum na farko da na taɓa nema kake bani wahala. A kanka na fara neman abu ya bani wahala. Why? Allah sarki, soyayya kenan. To haka ne, kamar yadda kika samu problem a gida, haka ne ma na samu problem, ko ma in ce ke naki mai sauƙi ne. To na ji. Saboda ni duk iyayena bakin su ɗaya ne, ban san ta yadda zan bullo musu ba su amince da lamarin. Ni dai idan za ka amince ka bani wuƙa da nama, ni zan san yadda zan yi da yardan Allah za su amince. Ba za ki gane ba ne, iyayena sun wuce tunaninki. Kada ki tunanin za a yi musu barazana da wani abu su razana akan abin da suka miƙe suka kafe a kai. Gwanda ne mu bi su da addu'a, wataƙila su sauko. Na fahimci hakan, kuma na fahimci kamar baka so na. Baka so a yi abin nan na huta. Kana neman kawo ni ƙarshe ne ya Muktar. Ina so ka sani duk wani hanya hanyarka ba za ta kai ka ga ko'ina ba. Ta faɗi haka cikin jin haushi domin zuciyarta ta shiga zafi da yawa. Ta san tun da take in har ta nemi wani abu za ta same shi, ya zama dole ne sai ta samu, za ta samu Muktar da maganarta. Kalamanta ba ƙaramin ɓata masa rai suka yi ba, amma sai Share ya ci gaba da bata baki saboda dama ya san ya shiga ganin rainin hankali tana neman yawa ne ya sa shi biye mata. Ba wani abu take bashi ba, amma yana namiji mace ta tsaya tana gaya masa black talking wadda ba shi ya neme ta ba ma. Dan haka ne shiga nuna mata irin zafin nasa. A haka dai suka yi baran-baran, kowa zuciyarsa na zafi. Daga baya ya shiga gida ma iyayen nasa ba su tanka masa ba, ya ƙare kame kamensa, babu wanda ya ceci kanka, ya tafi masallaci saboda sallar magariba jiki a sabule. Wannan kenan. A nan na kawo ƙarshen littafi na ɗaya, zan huta sai mun haɗu a littafi na biyu, littafin mata huɗu, littafin Aisha Ali Ɗanbatta, Mrs. Abdulkadir Intanet ta rubuta muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Kuma a nan nake cewa amin uzuri, zan huta sai mun haɗu a littafi.